Gashi nan su ma sun turo Bashar Asad, gashi nan suna ta mishi zanga-zanga, shi ma kwana 2 za su kifar da shi. Dama haka abin yake, duk lokacin da kawaye gari kake ganin ɗan uwanka musiba ce gare ka, kake ganin makwabcinka ya zama maka musiba, to za a yi amfani da shi a ruguza ka, kai kuma za a dawo baya. A cikin adam ne suke ba da labari, wai shanu ne guda uku, da ja da baƙi da fari, da ja da baƙi da fari. Sai zaki ya gansu sun yi ɓulɓul, amma sai ya ga cin waɗannan ba zai yiwu ba don kullum tare suke. Sai ya ƙoƙari sai ya abota da fari, sai ya ce wa farin nan, ba ka ganin baƙin nan da jannan sharri ne ga rayuwarka tunda ba irin ku ɗaya ba? Sai ya ce haka abin yake. Sai ce to ina son in yi maka maganin su ne, amma in ka gana tayan musu to ka ja baki kai shiru. Sai ce na gode ranka ya daɗe. Sai koma ya samu baƙin nan, sai ya ce mishi ba ka ganin da ja da fari ba irin ku ɗaya ba? Ya ce gaskiya ne. To ba ka tunanin suna nan suna ƙulla maka wani abu? Ya ce to ya na iya? Ya ce to zan yi maganin su ne, ka sa ido kawai. Ko kun fahimta? Don haka yanzu kaga da fari da baki in sun ga zaki yana cin ja za su yi murna ne. Don haka sai zaki ya farma jan nan ya cinye, sai ya zama saura baki da fari. Sai sake komawa wurin farin nan ya ce shi ma bakin nan sharri ne gare ka, samun ido zan yi maganin shi. Sai zakin nan ya sake tayar ma bakin ya cinye shi. To yanzu farin nan baya buƙatar sai an yi mai wata shawara ko an yi wata dabara, kawai sai ya faɗo mishi. Abin da yake faruwa kenan. Abin da yake faruwa kenan.